Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda zai dinga zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Abokai ne su biyu, ɗaya a jikin mota tsaye yayin da ɗaya yake tsaye suna magana a bakin ƙofar wani gida wanda da ka duba ɗaya za ka gano cewa za ka gane sabon gida ne saboda ya sha kayan ƙarau tare da sabon fenti. Gida ne na ji da faɗi wanda gabaki ɗaya unguwar ba wani gida da ya kamo ƙafar shi. Duk da unguwar ta kasance ta manyan masu kuɗi wadda sai ka sha gishiri ne kake gini a unguwar. Salis ya kalli Nasir a cikin fushi da ke kwance a kan fuskar shi, wanda ya kasa ɓoyuwa a fuskar shi ya ce, "Nasir, shin ni ne dai na ce zan auri Amra ko? To yanzu na fasa, ba zan aure ta ba. Don haka ni ba ruwana da duk abin da mutane za su faɗa a kan haka. Aure dai ne ni wallahi na fasa, ba zan yi ba." Nasir ya bi Salis da kallo tamkar wani sakarai saboda tsananin mamakin da ya bashi. Ganin rashin hankalin da yake ƙoƙarin aikatawa. A ce saura kwana 2 auren shi ya dawo yanzu ya ce ya fasa, shin me hakan yake nufi? Su zai mayar ƙananun mutane ko yaya? A cikin damuwa Nasir ya ce, "Wai Salis, kana cikin hankalinka kuwa? Amra ce fa, yarinyar da ka mutu a kan ƙaunarta, yarinyar da ka ce za ka iya salwantar da duk abin da ka mallaka domin ka same ta. Shi ne yanzu ana saura kwana 2 aurenka da ita, ka ce ka fasa? Kuma ka faɗa da bakinka ba wani laifi da ta yi maka, ra'ayinka ne haka? Shin don Allah me ya shiga ƙwaƙwalwarka ne Salis? Wanda ya birkice lissafinka kake son ka yi wa kanka wannan ɗanyen aiki. Ka yi tunani fa, yanzu don Allah idan yarinyar nan ta ji wannan zancen wane hali kake so ta shiga? Ta sakankance akan kwana 2 ya rage, yanzu kwatsam sai ta ji wannan mummunan saƙo." A zabure Salis ya fara magana tamkar wani taɓaɓɓe ya ce, "Nasir, ni waɗannan lissafe-lissafen naka baya gabana, aure ne na fasa, ba zan auri Amra ba. Ko da daga ni sai ita muka rage a duniya, ka je na bar maka ita da duk wani abu da na kai mata, sadakina, lefena, duk na bar maka, ka je a ɗaura maka auren da ita. Amma ni dai wallahi da in auri Amra, gwara a ce in mutu yanzu. Ka je kawai idan kana buƙatar auren ku yi. Ni dai kam ba zan yi auren ba, na fasa." Nasir zai fara magana Salis ya katse shi da sauri ta hanyar cewa, "Ba na buƙatar duk wata magana da za ta fito daga bakinka dangane da wannan magana, ka je kawai, Allah ya ba ku zaman lafiya." Yana ƙare maganar ya juya ya shige gate ɗin gidan shi da ya sha fenti sai ƙyallin sabunta yake yi. Ta hanyar 'yar ƙaramar ƙofar yana shiga ya bugo ƙofar da ƙarfi. Nasir ya bi shi da kallon mamaki, ya daɗe tsaye a wajen yana ta tunanin anya Salis ba jinna a kansu. Jiki a sanyaye ya faɗa motar shi ya ja ya bar ƙofar gidan, sai tunanin mafita yake yi. Saboda shi har ga Allah baya jin sa Amra a ranshi. Amma saboda tausayin halin da za ta shiga in ta ji, dole ne ya amince ya aure ta, don a cewar shi wannan tozarci ne babba Salis yake shirin yi wa Amra. Amra a bayi tana wanka sai tunanin angonta na jibi take yi. A zuciyarta sai wasafa yadda za su shimfiɗa rayuwar aurensu mai cike da ƙaunar juna take yi. Ƙarar kiran wayarta ne ya katse mata da daɗin tunanin da take yi. A guje ta saka zani da kumfa a jikinta ta fito saboda sautin kiɗan da ta ji ya tabbatar mata da cewa Habibinta ne ya kira, saboda caller tune ɗin da ta saka masa daban ne da na kowa. Abokanta da ke cikin ɗakin sai faman ihu suke yi mata tana dariya ba tare da ta ce da su komai ba. Jikinta yana ɓari ta fizge wayar da ke hannun wata ƙawarta. A cikin zumuɗi ta kasa jiran ta ji abin da zai faɗa saboda shauƙin son da yake kwasar ta. Ta riga shi magana da cewa, "Habibina, yanzun nake son in kira ka, ka turo min mota, ga su Zinan sun zo. Ni kawai suke jira za mu je gidan lalle." A ɗaya gefe Salis ya yamutsa fuskar shi tamkar ya ji saƙon mutuwar shi. A cikin baƙin ciki sunan da ta kira shi da shi, wai Habibi, ya ce da ita, "Waye Habibin naki?"
Ni bari ki ji in faɗa maki, daman na kira ki ne in faɗa miki cewa na fasa aurenki. Lefe da sadakin da na kawo maki, na bar wa mijin da duk ya zo da nufin zai aure ki. Na bar masa kyauta halak malak. Ina maki fatan alkhairi ke da shi, Allah ya ba ku zaman lafiya. Amma ki sani, ko da wasa kada ki yi tunanin za ki ƙara samuna a waya, kuma duk wanda ya kuskura ya neme ni da maganar ki sai na wulaƙanta mutum. Don haka a kiyaye zuwa gidana ko gidan iyayena. Yana ƙare maganar ta ji kit ya kashe wayar. Amra da tun da ta fara jin lafuzan da ke fitowa a bakin shi jikinta ya ɗauki rawa. Ƙafafunta suka kasa ɗaukar gangar jikinta. Ba shiri ta faɗi zaune sharaf, fuskar ta ɗauke da wani tashin hankalin da ya ziyarce ta ba shiri. Hawaye sai zuba suke yi wasu bayan wasu, tana jin ƙarshen maganganun shi masu kama da saukar aradu a kanta. Wani ƙunci ya ziyarci zuciyarta wanda ya sa zuciyarta ta kasa haƙuri har sai da ta yi sanadin da bakinta ya buɗe. Ta kwarma wani uban ihu tare da buga wayar a ƙasa duk ta tarwatse. Da sauri ƙawayenta suka yo kanta, mutanen da ke cike da gidansu waɗanda suka zo domin bikin daga garuruwa mabambanta suka yo ɗakin a guje hankali a tashe suna tambayar me aka yi wa Amra. Amra dai sai fuzge-fuzge take yi tana wani irin kuka na tashin hankali. Sai sambatun kiran ya fasa aurena take yi. Zanin da ke ɗaure a jikinta sai yakice shi take yi ana maida mata saboda tsananin firgicin da ta shiga. Bata ma san a yanayin da take ba, kuka take yi iya ƙarfinta. Tana kururuwar faɗin ya fasa aurena. Mahaifiyarta da ke riƙe da ita saboda ruɗewar da ta yi ba shiri ta wanka wa Amra mari tare da daka mata tsawa ta ce, "Amra, ki dawo a hankalinki ki yi mana bayanin abin da yake faruwa. Me aka yi ne kika shiga cikin wannan tashin hankalin? Dan kawai kina son ki ɗaga wa mutane hankali? Me ke faruwa da ke ne? Wa ya fasa aurenki da kike faɗa?" Amra tana jin zafin saukar mari a kan fuskarta ba shiri ta dawo a cikin hankalinta. Hawaye na tsiyaya a fuskarta, bakinta yana rawa ta ce, "Salis ne ya bugo min waya yake sanar da ni. Wai ya fasa aurena. Lefe da sadakin da ya kawo duk ya bar wa wanda ya zo da nufin aurena. Ya ce kuma duk wanda ya neme shi a kan ya ji ba'asin maganar sai ya wulaƙanta mutum." Gabaki ɗaya ɗakin aka ɗau salati kowa da jimamin abin da yake faɗa. Mahaifiyar Amra ba shiri ta kai zaune, saboda jikinta ya yi mugun sanyi. A cikin muryar kuka ta ce da Amra, "Me kika yi masa da zafi ne da har ya zaɓi ya yi mana wannan tozarcin?" Amra tana kuka ta ce, "Wallahi mama ban yi masa komai ba. Yanzu haka jira nake yi ya turo mota mu je wajen lalle. Dan jiya na faɗa masa ya ce ba zai samu damar zuwa ya kai mu ba. Dan akwai wasu baƙin abokanan shi da za su zo daga USA. Zai je ya ɗauko su a filin jirgi." Ai ko dai ko yanzu wata kabbara mutanen da ke ɗakin suka yi. Kowa da abin da yake faɗa a kan Salis don mamakin wannan abu da ya yi. Saboda dukkaninsu sun san yadda Salis yake son Amra. Don ko wannan gidan da suke zaune shi ne ya ba su shi suka dawo a ciki. Ɓarin dukiya yake yi masu sosai da sosai. Daga nan suka dinga baiwa Amra haƙuri a kan ta yi imani da ƙaddara ta sa a ranta hakan shi ne alkhairi. Suna cikin wannan maganar ne wani ƙaninta ya shigo ya ce, "Amra ki zo ga Nasir nan ya zo, yana son ganin ki." Jikin Amra har rawa yake yi wajen saka zumbulelen hijabin tare ta kai ƙofa za ta fita. Ƙanwar mahaifiyarta ta kira ta ta dawo ta ce da ita ta saka koda doguwar riga ne kafin ta je wurin mai kiran nata. Sannan hankalinta ya dawo mata ta tuna daga ita sai zani ne. Da sauri ta jawo wata doguwar rigar ta ja hijabi ta fita kamar za ta tashi a sama saboda sauri. Nasir tsaye a jingine da motar shi fuskar shi ba walwala ko kaɗan. Ganin yanayin da Amra ta fito ya tabbatar masa ta ji abin da yake faruwa. Ya ji kunyar kallonta sannan ya tausaya mata matuƙa. A sanyaye Amra ta gaida shi tare da zubowar wasu sababbin hawaye, shi ma kanshi ya ji saukar hawayen a kan fuskar shi saboda tausayin halin da ta tsinci kanta a ciki na ba zato ba tsammani. A cikin sanyin murya Nasir ya ce, "Ki daina kuka, ni a shirye nake zan aure ki idan kin amince. Rana da lokacin da aka saka duk a bar su yanda suke. Idan kin yi shawara kina da namba ta sai ki kira ni ki sanar da ni." Amra ta ƙura masa wani kallo wanda ni kaina ban san ta ya zan fassara muku irin kallon ba. Saboda abin tana kallon shi ne kamar a mafarki.
Ko shirin fim ko novels. Nasir ya gyaɗa kai alamar tabbatarwa, sannan ya ƙara da cewa, ki shiga gida ki yi shawara. Duk abin da kika yanke sai ki neme ni. Amra a cikin tahowar wani kuka ta juya za ta shiga gida. Ta ƙara juyowa a cikin tantamar abin da yake shirin faruwa. Nasir yana nan a tsaye inda ta bar shi, duƙe da kansa a cikin damuwar da shi kaɗai ya san me yake ji. Ya ɗago kansa ya kai kallon shi gare ta, ganin har yanzu kamar bata gaskata abin da ya ce ba. Ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce da ita, ni Nasir na amince zan auri Amra, budurwar abokina Salis da ya fasa aure. A guje Amra ta faɗa gida tana wani kuka a cikin ɗimaucewa, saboda yanzu ta ƙara yarda da gaske Salis ya guje ta. Ba shiri ta zube a tsakar gida tana gunjin kuka sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya. Gabaki ɗaya aka yo kanta da tambaya, amma ita kan bilhaƙi da gaskiya kukanta take yi. A cikin damuwa kowa ya yi zugum ana sauraron kukan da take rerawa. Masu ƙaramar zuciya ma suka fara taya ta kuka. Masu dauriyar ne suka nace, sai ba ta haƙuri suke yi akan ta yi imani da duk abin da ya same ta. Ta rungumi ƙaddararta. Bayan ta yi kukan ta rage raɗaɗin abin da ke damunta ne ta fara yi musu bayani kamar haka. Nasir ne abokin Salis ya zo, wai idan na amince zai aure ni. A rana da lokacin da duk aka saka na aure ni da Salis. A shirye yake da a ɗaura mana aure ni da shi a ranar. Gabaki ɗaya gidan aka ɗauki sowar farin ciki saboda kowa ya ji daɗin wannan rufin asiri da Salis zai yi wa Amra. Mahaifiyar Amra tana zubar da hawaye ta ce, ni mahaifiyarki na amince da ki auri Nasir, kuma na ba da goyon bayana 100%, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya yi wa yaron albarka. Yanda ya rufa mana asiri shi ma Allah ya rufa masa. Gabaki ɗaya wurin aka amsa da kiran amin. Ƙanwar mahaifiyarta wato Anty Asabe ta zo ta tada ita daga zaman dirshan ɗin da ta yi. Ta kai ta har ɗakin da ta ce da ita, ki yi haƙuri Amra. A rayuwa ba duk abin da kake so ne yake zama alkhairi a gare ka ba. Wani sa'in abin da baka so shine alkhairinka. Saboda haka ki rungumi wannan aure da zuciya ɗaya, ki koya wa kanki son wannan yaron. A hankali za ki ji daɗin zaman aurenki. Salis kuwa ki yi ƙoƙarin fidda shi a ranki, ki bar shi da Allah. Zai yi miki sakayya a kan shi. Yanzu ki tashi ku je wajen Lalle ke da ƙawayenki, ki ci gaba da duk shirye-shiryenki, kin ji? Amra ta ɗaga kanta tare da rintse ido, wasu hawaye suka gangaro mata a kan fuska. Ta sa hannu ta dafe bakinta, da ƙyar ta saita kanta ta fara magana. Ta ce da anti, ni anti, mamakin da nake yi shi ne, shin me na yi wa Salis a tsakanin jiya da yau ne da ya sauya masa ra'ayi a kaina? Saboda na san Salis yana so na. Ba ni ba ma, duk wani wanda yake tare da ni ya sani ina da tabbacin in dai har Salis yana a cikin hayyacinsa, to ina da tabbacin ba zai taɓa fasa aurena ba. Sai dai in har wani abu ne ya hau kan shi, wanda ya yi silar saka shi aikata wannan a ringizon tozarcin a wurina, amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin cire damuwar shi a raina. Anty Asabe ta ji daɗin abin da ta ce a cikin daddaɗan kalamai. Ta yi ta kwantar mata da hankali har ta samu nutsuwa. Har ta samu nutsuwa ta zo wa Amra, sannan ta ce da ita ta ɗauko wayarta ta cire sim ta saka a wata wayar. Ta kira Salis ta faɗa masa ta amince. Amra ta yi ƙoƙarin shanye kukan da take son ya taho mata, ta ce, anti, ba zan iya kiran shi ba. Wallahi nauyi nake ji. Anty Asabe ta ce, to ki tura masa saƙo ya ma fi sauƙi. Amra jiki a sanye ta zare sim ɗinta a jikin wayarta da ta kwankwatse ta saka a wata tsohuwar wayarta da ita ma Salis ne ya saya mata ita kafin wannan da ta fashe. Jiki a sanye ta tura masa text ɗin ta amince da aurensa. Sannan antin ta ce da ita ta tashi su je wajen lalle. Amra ba ta so zuwa saboda ita komi ya fita a kanta yanzu. Amma a haka ta daure ta shirya ita da zugar ƙawayenta suka tafi gidan lallen. Amma ta zama so silent, don idan son samu ne ta fi son a bar ta ita kaɗai ta yi jinyar zuciyarta. Amma saboda ta rage wa kanta damuwa ta biye wa ƙawayen. Sai firar ƙarfin hali ake yi da ita, sun yi ta ba ta shawara akan ta so Nasir kawai ta yi aurenta. Allah zai saka mata a wajen Salis. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.